Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Kuskure wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Bikin Iman saura sati ɗaya, Anta Amina ta iso, Yaya Farid da Papa da Suhaim su ma cikin satin za su zo ɗaurin aure. So sai amarya Iman ta sha gyara ta yi kyau abinta. Duk wannan budurin da ake yi har yanzu ta kasa jin koda ɗigon son Isa ne a cikin ranta. Shi kuwa bawan Allah kullum cikin rawar kafa yake yi don ganin ya faranta mata rai. Yau take ɗaurin aure, tun jiya da siyaya Farid suka zo ban sake saka Haidar a cikin idona ba, yana can liƙe da babansa. Tun da Suhaim ya buɗe ido ya ga Tima, kwanciyar hankali na ya ƙare. Minti 2 zai kira ni a waya akan ina Tima, ta ci abinci, me take yi? Bayan na yi wanka na shirya, na shiga ɗakin Anti Iman inda na tarar da ita da wasu ƙawayenta har da Timar ma. Can na hangi Anti Amra, zuwa na yi na zauna a kusa da Anti Iman ɗin. Ita kuwa Anti Amra sai aikin zabga min harara take yi. Ina zaune na ji Anti Rabi tana kira na. Tashi na yi na nufi ɗakin ta, tace da ni, "Sama, daɗin ku yayi baki a falonsa, ya ce ki kai musu drinks da abinci." "To anti, a ina zan ɗauko musu?" Murmushi ta yi min ta ce, "Mu je na haɗa miki sai ki kai." Ƙasa muka nufa, ta haɗa min a ƙaton tire, na nufi ɗakin baƙin da shi. Ina fitowa na nufi hanyar da ta sada ni da ɗakina, na haɗu da Yaya Farid ya ce, "Dama kuwa yanzu zan tafi neman ki, amma zo ki je." Ɗakin da aka sauke shi muka shiga, ya ce, "Idan za a tafi ɗaurin aure wani irin kaya mutum zai saka?" Dariya na yi ina bin sa da kallon mamaki, kenan dai shi kayan da zai saka ma bai sani ba. Durowa ɗin na buɗe na shiga dubawa, amma sit ne kawai da kayan shan iska. Kasancewar bai fito da waya ba na ce, "Mu ga wayar ka Yaya Farid." Miƙa min yayi kafin ya yi zaman dirshan akan gado yana bi na da ido kamar yaron da ya yi wa mamansa laifi. Nambar Anta Amina ta Najeriya na kira, nan ta ɗaga tare da yin sallama. Ta ce, "Farid, menene ya faru?" "Anti, Samha ce, wani kaya Yaya Farid zai saka wai? Duba, jiya na bashi wata leda blue. Ankon su ne shi da fafan ku da kuma Suhaim a ciki." Sallama na yi mata kafin na zuba masa idanu na ce, "Ina ledar da anti ta baka jiya?" Tashi yayi ya miƙo min wata dakakkiyar gizna ce chocolate color a ciki na ciro. Sai na ga alamun kamar ma ba ta da guga, na ce, "Ga kayan da zaka saka, amma ba ta da guga sai an goge." Haɗe fuska yayi ya ce, "To wa zai goge?" Daga ƙofar ɗakin muka ji an ce, "Kai zaka goge kayanka." Suhaib ne ya shigo ɗakin sai kuma ya ce, "To ai ta faɗi gidan sauƙi tun da dai dodonniyar na tare da dodo." Wani harara Farid ya watsa masa kamar dai idonsa zai faɗo ƙasa. Na ce, "Tun da dai ga ka a banza sai ka goge masa." Dariya yayi ya ce, "Ba fa zan iya ba dan ni ina da abin yi. Bari zan goge ni kam." Ɗakin daɗi na shiga na ɗauko abin gugar na koma ɗakin Yaya Farid na shiga gugar. Da gudu Haidar ya shigo ɗakin yana faman kiran daɗi kamar wanda aka biyo da gudu. Da kallo na bishi ganin da kakkiyar shaddar da ke jikinsa sak irin ta daɗin mu ce har da ɗinkin ma. Wani daɗi ne ya lulluɓe ni, na yi murmushi a cikin raina ina godiya ga daɗi na da baya nuna masa tsangwama irin wanda mama ke nuna masa. Sai da na gama gugar ya ɗauki kayansa ya shiga ban ɗaki ya saka, sai ga shi riƙe da hannun rigarsa. "Ya zan saka wannan abin maman biyu?" Karɓa na yi na saka masa har da hularsa masak, sai ya fito wani cikakken bahaushe sosai na ga yayi min kyau. Na ce, "Yaya Farid, ka ga koyan da kai kyau?" Gyaɗa min kai yayi kafin ya isa gaban madubi ya kalli kansa ya saki murmushi. Wasu 'yan hotuna na ɗaukar musu shi da Haidar suna ta zuba uban murmushi kafin ya kama hannun Haidar ɗin suka bar ɗakin gwanin ban sha'awa. Sama na barin ɗakin Iman Malika ta shigo tare da a zaune kafin ta ce, "Imani, ki yi haƙuri zan koma gida, idan aka gama ɗaurin aure zan dawo." Sanin uzurin Malika shi yasa Iman ɗin bata wani damu ba ta ce, "To sarauniya, ki gaida min mama." Dariya Malika ta yi kafin ta raɗa wa Iman ɗin wani abu a kunne sai ta fashe da dariya. Sallama ta yi mata ta bar ɗakin. Daidai za ta fita ta ci karo da Haidar, da gudu ya je ya rungume ta, ita kuwa ta ɗaga shi sama ta ce, "Baby boy, daga ina haka?" Murmushi ya sakar mata kafin ya nuna mata Farid da yatsa ya ce, "Kalli daɗi na." Ƙarasawa ta yi wajen Farid ɗin ta sauke Haidar ƙasa suka shiga gaisawa cikin harshen Turanci don Farid ɗin ba wani sosai yake jin Hausa ba sai kaɗan kaɗan. Sallama ta yi musu ta fige motar ta zuwa gidansu, bata kawo komai a cikin ranta ba. Don ita a tunaninta ma Farid da Haidar ɗin sun zo ɗaurin auren ƙawarta ne. Shi yasa bata matsa wa kanta da tunani ba har ta iso gida. Bayan sun fice daga ɗakin ne na ɗan gyara ɗakin kafin na haura sama can ɗakin amarya. Da misalin ƙarfe 2 na rana aka ɗaura auren Iman da Isa. A waya ya kira ta, tana ɗagawa ya yi sallama ya ce, "Alhamdulillah Iman, yau kam kin zama tawa, na gode wa Allah." Daga jin muryarsa ka San yana cikin farin ciki mara misaltuwa. Kit Iman ta kashe wayarta, ta sauka daga kan gadon ta shiga banɗaki, tana shiga ta kunna famfon banɗakin kafin ta zube a bakin ƙofar ta jingina da ita. Wani irin kuka ne mai ƙarfi ya zo mata, bata yi ƙoƙarin hana hawayenta zuba ba har sai da ta yi mai isarta. Yanzu shikenan ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Shikenan ta zama matar Isa har gaban abada, ta rasa mai gyaran fulawa kenan. Ita da ta daɗe tana hango wa kanta irin rayuwar farin ciki da kwanciyar hankalin da za ta gina a gidan wanda take so da ƙauna. Sai dai kuma Isa ya yi kutse a cikin lamarinta, ya ruguza dukkan wani shirinta da tsare-tsarenta. Shiru ta yi, tunawa da ta yi yanzu fa ita matar wani ce, kuma yin tunanin wani da ba mijinta ba ya zama haramun a gare ta. Ƙwallata ta share kafin ta miƙe ta wanke idonta, tana jin kanta na wani irin sarawa ta ɓangaren dama. Idanunta ta rintse tana jin raɗaɗi da azaba a kanta, sai ta daure ta bar ban ɗakin zuwa ɗakinta. Da yamma tuni mutane sun watse, sai 'yan ɗaukar amarya kaɗai suka rage. Anti Rabi bayan ta fahimci Iman ɗin na fama da zazzaɓi sai ta haɗa magani ta bata. Anti Amina ce ta shigo ɗakin ta yi mata nasiha sosai kafin aka shiga gyara mata kwalliyarta. Don hawaye duk sun saka ƙwallon idon ta zubewa. Anti Amina ce ta yi mata jagora har ɗakin Anti Rabi. Hawaye Anti Rabi ta share ta ce, "Hakika Iman mun yi zaman girmama juna da mutunci a cikin gidan nan. Na ji daɗi sosai da kika kasance a cikin rayuwata. Zan yi kewarki sosai. Amma duk da haka wannan ba zai hana na yi farin ciki da kwaso rawar shoki ba." Har sai da Anti Amina ta yi musu dariya kafin ta ce, "Ban ga kin yi shirin kai ta gidanta ba." Dan murmushi Anti Rabi ta yi ta ce, "Anti na bar muku ku kai ta, ku ja mata kunne sosai, da komai mayafinki ba tafi dai." Ba dan taso ba ta shirya ta sako ƙasa don zuwa kai amarya Iman gidanta. Bayan sun je wajen daɗi, daga nan ɗakin mama aka shigar da ita, mama har da kukanta kafin suka yi tsinke zuwa gidan amarya Iman. Sosai mutanen suka yaba da kyawun gidan Iman ɗin, suka yi ta zuba santi, haka suka yi wa amarya sallama suka bar ta a gidan daga Tima sai Malika, don har Amra ta tafi. Can sai ga abokan ango sun yi wa ango rakiya, cikin falon suka ƙaraso kafin suka yi musu nasiha. Sai bayan sun gama ne Haisam ya ce, "Abokina, a riƙe mana ƙawarmu da amana don Allah." Da sauri ta ɗago kanta da ke cikin farin mayafin da aka rufe ta da shi, kasancewar mayafin share-share ne, idan ta ya saukatar akan na Haisam ɗin. Tun lokacin da ta ji muryarsa zuciyarta ta fara lugude, tuni sautin numfashinta ya ƙaru, gudun zuciyarta ya ƙara tsananta, tuni ƙwalla ta taran mata a idanuwa. Kafin ta yi wani yunƙuri kuma ta tsinci muryar sarauniya na faɗin, "Tashi mu tafi gida ko mu bar yayanmu ya ci amarcinsa." Sallama suka yi musu har da sauran abokanan angon. Tima ma miƙewa ta yi, ta je daidai sai ta Iman ta ce, "Anti Iman, a sha amarci lafiya, zan zo na yi gashin jiki." Iman ta yi nisa cikin tunanin da take yi, ga uban ruwan hawayen da ke zuba a idanuwanta. Ita Tima a tunaninta kunyar amarci ne ya hana ta yi mata magana, sai suka bar gidan. A mota ta tarar da Suhaim da motar mama ya zo ɗaukar ta, duk da wani abokin ango sai zare ido yake yi, ya so ta shiga motarsa don ko babu komai ya ɗaura rai, sai dai kuma mai abu ya ɗauki kayansa. Bayan ya dawo daga rakiya ya rufe ko ina na gidan, Iman na wajen a zaune kamar wata bishiyar da aka dasa a wajen, sai uban hawaye take yi. Bayan ya gama komai ya zo ya zauna ƙasan kafet tare da lankwashe kafafuwansa, ya ɗaga mayafin da aka rufe fuskarta da shi, gabansa ne ya faɗi. Ganin uban hawayen da take yi, "Subhanallah Iman, me yake faruwa da ke?" Kamar ma bata san yana maganar ba, har sai da ya kai hannunsa ya girgiza mata kafaɗa. Firgigit ta dawo daga nisan kiwon da ta yi a duniyar tunani. Ganin kallon zirin da yake yi mata sai ta fara ƙoƙarin kawar da tunanin Haisam a ranta. Ta aro wata jarumta da bata san tushenta ba, ta yafa wa ƙirjinta. Sai ta sakar masa murmushi. Bawan Allah Isa duk da ya ji sauƙin raɗin da yake ji a lokacin da yi tozali da fuskar amaryarsa ɗauke da hawaye, sai ya ce, "Me yake faruwa da hasken idanuna?" Girgiza kai ta yi kamar wadda ke koyon magana ta ce, "Kawai alhinin rabuwa da mutanen gida ne." Dan murmushi ya saki kafin ya koma kan sofa. A daidai wajen da take zaune ya rungume ta jikinsa. Wani abu ta ji ya ratsa ta tun daga farkon yatsar kafarta har zuwa tsakiyar kanta. Don wannan ne karan farko da wani ɗa namiji ya taɓa rungume ta. "Hasken idanuna, don Allah kar ki saka damuwa a cikin ranki. Ba gani ba, zan kula da ke kamar yadda uwa take kulawa da 'ya'yanta. Kuma a duk lokacin da kike son ganin wani naki, ƙofa a buɗe take. Zaki iya zuwa a duk lokacin da kika buƙaci hakan, ko kuma su su zo su ziyarce ki." A haka ya ci gaba da kwantar mata da hankali. Da ƙyar ta nutsu ta fara walwala kamar ba ita ce ta gama kuka a yanzu ba. Ganin dai hankalin matarsa ya kwanta sai ya buƙaci su yi sallah kamar yadda sunna ta koyar. Bayan sun idar ne suka nufi ɗakin su, da kansa ya rage mata kayan jikinta kafin su kwanta a kan gado.
Cikin ƙanƙanin lokaci zance ya sauya don Isa ya rantse sai ya ci angwancinsa a wannan rana. Amir ne zaune a ofis ɗinsa yana ta tunanin jiya da ya dawo daga ɗaurin auren Iman. Farin ciki ya kasa ɓoyuwa, hatta ma'aikatan ofis ɗinsa sun fahimci farin cikin da yake ciki. Don daga jiya zuwa yau mutanen da suka samu kyauta daga gare shi Allah ya yi yawa da su. Don shi kam a ganinsa tun da dai har aka wayi gari Iman ta yi aure, hakika burinsa ya kusa cika na mallakar Samha. Don kuwa yanzu ya san babu wanda ya isa ya kawo masa cikas cikin lamarinsa, duk wanda ya yi yunƙurin haka to kuwa babu shakka sai ya bi bayan Amra, ko ma mutum ya riga ta zuwa gidan gaskiya, domin a wannan karan ba gudu ba ja da baya don cikan burin ransa. Shi kaɗai ya riƙa saƙa da warwararsa har ya gaji ya tashi ya nufi gida. Yana gama fakin ya nufi falo, bai tarar da Amra ba, ɗakinsa ya shiga ya yi wanka kafin ya nufi ɗakin Amra. Ya buɗe ƙofar ɗakin da niyyar shiga, sai kuma maganar da Amra take yi a waya ta ja hankalinsa. Fasa shiga ɗakin ya yi, sai ya tsaya ya yi tsayi don jin ƙarshen zancen. Ta ce, "Ai na daɗe da gamawa da babunsa tun ranar da na saka masa aljanun ƙarya na bashi shegen kashi na samu lafiyar dukkan wani wulaƙancin da yake yi min." Daga can ɓangaren aka amsa mata da faɗin, "Yanzu ma kam ina nan ina shiri, don wallahi sai ya yaba wa aya zaƙinta." Jin wannan kalmomin da Amra take furtawa cikin kwanciyar hankali da farin ciki har tana yi tana dariya, sai idanunsa suka rufe. Tuni ya fara tunano irin azabar da ya sha a hannun aljanun da ya gama jin wai matarsa Amra ita ce wannan aljana. Ƙofar ɗakin ya buɗe ya shiga, ganinsa cikin ɓacin rai sai huci yake yi, ya saka Amra tashi tsaye cikin firgici, bakinta har rawa yake yi wajen faɗin, "Zan kira ki." Ki ta kashe wayar tana bin Amir da idanu, dan tuni ta sha jinin jikinta, dan yau kam ta san kwabarta ta yi ruwa. Wani kallon rainin wayo ya watsa mata kafin ya ƙaraso inda take tsaye, ya warce wayar da ke hannunta ya buga ta a bangon ɗakin. Nan take ko ta tarwatse, wuyanta ya kaiwa wata irin cafka kamar wani mayunwacin zaki. Bai yi wata wata ba wajen buga kanta da ginin ɗakin, nan take ta saki ihun azaba cike da raɗaɗi. Bai wani damu da ihun da ta yi ba, ya ƙara gara kanta a jikin bango. Sil ihun azaba ta kuma saki tare da zubewa a ƙasa, don ƙafafunta sun ma gaza ɗaukar ta. A ƙasa ya shiga janta kamar wasu kayan wanki. Wani ɗaki ya shiga ya yi wurgi da ita kafin ya ɗauko igiya ya ɗaure mata ƙafafunta da hannunta tamkar wata raƙuma da ake dab da yankawa. Ficewa ya yi zuwa ɗakinsa ya ɗauko wani ƙaton belt ɗinsa ya dawo ɗakin, ya nufi ɗakin da take. Nan take ya shiga tsula mata kamar wanda aka ba wa kwangilar dukanta. Amra baiwar Allah tun tana ihun azaba har ta daina, sai da yi mata likis kafin ya ja ƙofar ya rufe ɗakin da makulli ya koma ɗakinsa yana huci kamar wanda ya gudun tsere da damusa. Kwanciyarsa ya yi zuciyarsa cike da tunanin irin hukuncin da zai ɗauka akan Amra. Washe gari tun da safe ya fice daga gidan, ya ma manta da wata Amra da ya rufe a cikin ɗaki. Sai bayan magariba ya dawo gidan. Baiwar Allah tsananin azaba ya ishe ta, ga sanyin tiles ɗin ɗakin. Kusan sau uku ta saki fitsari a ɗakin nan, duk zanin jikinta ya jiƙe, babu abin da ke tashi sai zarnan fitsari. Ga wata bala'in yunwa da take ji, ko ganin kirki ba ta iya yi. Ciwon kai har ta yi masa kuka ta gaji. Jin ƙarar buɗe ɗakin ya saka ta buɗe idanunta da ƙyar, ta zuba su a cikin na Amir. Yana shigowa ɗakin ya rufe hancinsa da hannunsa kafin ya ce, "Abin har ya kai yin fitsari a zaune?" Da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta ce, "Don Allah Amir ka bani abinci, wallahi yunwa nake ji kamar na ci babu." Mayan idanuwansa da a wancan lokacin suke burge ta ya zuba mata kafin ya ce, "Yunwa kike ji?" Gyaɗa masa kai ta yi, sai ya saki murmushi ya ce, "Bari na kawo miki abinci ki ci." Yana gama faɗin haka ya bar ɗakin tare da rufe shi. Amra har da murmushin farin ciki take yi, don ta yi tunanin Amir ɗin zai bata abincin kamar yadda ya faɗa mata. Sai dai kash, iska na wahalar da mai kayan kara. Tuna Amir ya mamanta da batun wata Amra. A lalace sai da aka kwashe kwanaki 3 cif, Amra na ɗaure a cikin wannan ɗakin babu ci babu sha. Tuni ta fita daga hayyacinta. Sai a rana ta uku ne Amir ya kawo mata biredi da fiyawata kafin ya kunce mata hannunta. Kamar wadda ba ta da gata haka ta shiga cin gayan biredi, tana yi tana hawaye. Ganin za ta cinye shi ta sai Amir ya warce ledar ya ce, "Sakar ya jaka, idan kika cinye shi yanzu a ina zaki samu wanda zaki ci gobe?" Tana kuka haka ta haƙura, amma ba don ta ƙoshi ba. Har zai fice ta ce, "Don Allah ka kunce ni, kashi nake ji." Wata mahaukaciyar dariya ya sake kafin ya ce, "Ki yi shi a nan mana idan kin matsu." Daga nan bai sake cewa komai ba, ya fice ya bar ɗakin. A ɓangaren Isa kuwa sosai ya yi alfahari da amaryarsa. Washe gari har gida maman su Malika ta zo ta riƙa sanya mata albarka, domin dai Isa bai ɓoye mata komai ba. Murna falranta.
Har da kyaututtuka Iman ɗin ta samu daga gare ta. Ita kuwa Iman washe garin ranar a ɗaki ta wuni tana ta kuka kamar ba gobe, abu 10 da 20, ga kukan wahalar ta sha a hannun Isa, ga kuma kukan rashin masoyin da ta yi a rayuwarta. A yanzu kam ta bar wa Allah komai, ta riga da ta kudurta a cikin ranta babu wani abu da ya shafi mai gyaran flowers da za ta ƙara ɗaga hankalinta a kansa. Za ta nutsu ta kula da mijinta, ko Allah zai ji tausayinta ya yafe mata zunuban da ta aikata, don ta riga da ta san hukunci ne Allah Maɗaukakin Sarki yake yi mata ta hanyar ɗaura mata son maso wani wanda Hausawa ke kira da ƙoshin wahala. Share uban hawayen da ya zubo mata ta yi a karo na ba adadi, duk kuwa da alwashin da ta ɗauka akan daina zubar da hawayenta akan wanda bai ma san tana yi ba. Sai dai kash, zuciyarta ta gaza haƙura, bare har a kai ga ta bar zubar hawayen. Gajiya da zaman jigum ta yi, ta fito falo, sai a lokacin ne ta tuna da wata abawai ita waya. Hannun da ta saka ta ɗauki wayar, nan ta tarar da miss call ɗin mama babu adadi. Kiranta ta yi tana ɗagawa sai ta rangwaɗa guda tare da faɗin, "Alhamdulillahi Iman, kin cika min burina, kin saka ni farin ciki a daidai lokacin da nake cike da zulumi. Kar a je kin zama kamar sa akuya, kin zubar da mutuncinki a titi har da tsarabar jaririn shege." Da sauri Iman ta katse ta don ta san sarai da Samha take, ta ce, "Mama, na gode sosai, kuma na ji daɗi da na saka kika yi alfahari da ni. Sai dai kuma ita ma Samha ba yin kanta ba ne, kaddara ce wadda kin fi kowa sanin ta riga yi fata. Ina so ki daina zagin ta haka nan, ita ma yarki ce kamar mu." Ta mai fuska mama ta yi ta ce, "Kin kuwa taki sa'a yau ina cikin farin ciki, da sai na ci mutuncin ki wallahi, amma ki gode wa Allah." Hira suka ɗan taɓa kafin ta kashe wayar. Ganin miss call ɗin Anti Rabi ya saka ta kira ta, nan suka sha hira har da Tima da Samha, sai da suka gaisa kafin aka ba wa Haidar wayar. Yana karawa a kunnensa ya ce, "Anti Iman, ina kika tafi?" Murmushi ta yi ta ce, "Na tafi gidana mana." Bata fuska ya yi kamar zai yi kuka ya ce, "Wane ne zai bani chocolate?" Dariya ta yi ta ce, "To ai na ba wa mominka ta ajiye maka." Da murmushi ya miƙa wa Anti Rabi wayar, ya faɗo min a jiki ya ce, "Momi, bani chocolate ɗin da Anti Iman ta baki ki ajiye min." Dariya ta yi ta ce, "Lallai Anti Iman ta gama ni da aiki ja. Momi, tashi ki ɗauko min." Murmushi na yi na ce, "Je ka kira min Uncle Suhaim ku zo tare, sannan sai na baka." Jin haka da gudu ya bar ɗakin, ni kuma na ce, "Tima, rufa min asiri, tashi ki raka ni na sayo chocolate kafin ya dawo." Suka saka dariya har da Anti Rabi. Na ce, "Har da ke anti? To ai Iman da gangan ta yi miki haka don ta baki aiki." Tashi muka yi muka sauka ƙasa kafin muka fita da fatan mu samo chocolate ɗin a kusa kafin ya dawo ya ritsa ni. Dan ba zan so ya ga Iman ɗin kamar ƙarya ta yi masa ba, dan yara akwai su da wayo da riƙe abu. Idan har bai samu chocolate ɗin ba kamar yadda Iman ɗin ta faɗa, lallai ba zai kuma yarda da maganar ta ba. Ni kuwa ba zan so hakan ba. Bayan ɗaurin aure washe gari Papa da Dadi suka bi jirgi mai zuwa Niamey. Bayan sun isa kai tsaye suka nufi gidan su Anti Rabi. Tarba mai kyau aka yi musu don tun kafin zuwan su Anti Rabin ta sanar da za su zo. Bayan sun huta gajiya sun ci sun koshi ne mahaifin Tima da ƙaninsa suka samu su Dadi a ɗakin da aka sauke su. Bayan sun kuma gaisawa ne Dadi ya ce, "Papa, kamar yadda a wancan lokacin na zo gidan nan neman auren Rabi, yau ma na sake dawowa dai a wannan karan na zo nema wa yaro na auren Fatima." Dan murmushi tsohon yayi kasancewarsa mutum mai barkwanci cikin hausarsa wadda da kaji ka san cikakken ba'adare ne ya ce, "Aliyu, kai kam so kake sai ka ɗauke min gaba ɗaya yara na ka kai su Najeriya ko?" Dan murmushi Dadi yayi ya ce, "Wannan karan Papa ai ba laifina ba ne, laifin Suhaim ne, shi za a hukunta ba ni ba." Nan dai suka ɗan yi hira kafin suka amince sun ba wa Suhaim ɗan auren Fatima, amma da sharaɗin zai zo dan fafan su Tima na buƙatar ya yi masa wasu 'yan tambayoyi. Nan fa suka amince. Fafan Suhaim bakinsa ya ƙi rafuwa tsabar farin ciki da murna, har sai da fafan Tima ya riƙa zolayarsa da kamar dai shine zai yi amarya. Dariya suka saka gaba ɗayansu. Haka washe gari suka koma Najeriya da labari mai daɗi. A ranar Suhaim har da rawar murna ya taka, ita kuwa Tima tsabar kunya ko abinci bata sako ta ci ba. Anta Amina ce ta shiga ɗakin mama ta tarar da ita a kwance ta ce, "Salma, tashi mu yi magana." Zaune mama ta tashi tana yi wa anti sanda zuwa. Zama anti ta yi a bakin gadon ta ce, "Ɗazu Aliyu ya same ni da abin farin ciki." Gyara zama ta yi tana mai faɗaɗa fara'arta ta ce, "Anti, menene ya samu?" "Eh to, dama sun je nemo wa ɗanki aure ne kuma an bashi." Ido mama ta zare tare da cewa, "Suhaim ɗin?" Gyaɗa mata kai anti ta yi kafin ta ce, "Sai ku fara shiri." Rangada guda mama Salma ta yi kafin ta ce, "Daɗi kashe ni, Allah mai iko. Gani zan ga auren gaba ɗaya ‘ya'yana." Murmushi anti ta yi ta ce, "Gaskiya dai kam Salma an zama manya, amma yaya a ina aka bashi auren?" "Wannan yarinyar ce kanwar Rabi." "Wace Rabin?" Ta faɗa da son tabbatar da abin da antin ta faɗa mata.
Abin da kika sani dai matar Aliyu, wannan yarinyar Fatima ƙanwarta ita ce amaryar. Zumbur mama ta miƙe tashi tsaye kamar wadda aka tsikara. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.